Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu bibiyon wannan channel tamu mai albarka, barkanmu da sake saduwa a cikin sabon bidiyon mu. Barkanmu da azumi, ya ibada, da fatan za a sha ruwa lafiya. Farko, idan channel ɗinka ta kai mutane 1000 subscribers ɗinka, YouTube za su yi ma sako ta Gmail ɗinka, za su turo ma murna ta Gmail kamar yadda kuke gani yanzu ga wanda suka turo min. So kuna ganin shi, gashi suna nuna 1000 subscribers, sannan sun kira wannan da banana. So kamar gashi yadda kuke gani. Bayan channel ɗinka ta kai 1000, abin da ya rage ma shine ka buɗe community post. Da community post mutum yake amfani ya interacting da subscribers ɗin shi, ba lallai sai ya ɗora bidiyo ba, zai yi abubuwan da za su dinga magana, su tattauna da abin nan da subscribers ɗin shi ba tare da ya posting ɗin bidiyo ba da sauransu. So a cikin wannan bidiyon za mu nuna muku hanya mafi sauri da mutum zai samu a buɗe mai community post. Bayan an buɗe mai, sannan kuma da yanda zai yi amfani da community post ɗin, zai yi amfani yanda zai yi posting ɗin bidiyo da posting ɗin poll da kuma na image da dai sauran irin abubuwan, da kuma yanda ma ake ganin community post a cikin channel ɗin mutum. Idan kuka biyo mu cikin wannan bidiyo ɗin daga farko har ƙarshe, za ku ga yanda abubuwan za su kasance. Amma a shawara, ya kasance ka kalli bidiyon nan tun daga farko har ƙarshe ba tare da ka yi skipping ɗin wani information da muka bayar a cikin wannan ba, saboda idan ka skipping komai kan iya faruwa, ta iya yiwuwa ka rasa wani abu ko kuma ka kasance ba ka yi abin da ya ba ka zo kuma daga baya kana complain. Idan kai sabo ne a wannan channel ɗin tamu, za ka ga guri an rubuta subscribe da jan rubutu, sai ka taɓa gurin. Bayan ka taɓa, zai kama gurin ƙararrawa kamar yadda kuke gani haka, sai ka zaɓi gurin all ɗin nan. Bayan ka yi haka, sannan kuma ka daure ka danna mana alamar like. Mu shiga cikin bidiyon. Farko za ka shiga cikin Chrome browser. Bayan ka shiga cikin Chrome browser, za ka duba sama akwai ɗigunguna guda uku, sai ka taɓa, sai ka jawo zuwa ƙasa. Za ka ga rubuta desktop site, sai ka taɓa gurin, sai ka shiga YouTube. Bayan ka taɓa wajen da aka rubuta desktop site ɗin, so zai buɗe ma wannan fuska ɗin kamar yadda kuke gani. So za ka taɓa wannan alamar kamar kyamara ɗin nan kamar yadda kuke gani. So kun ga yanzu ya nuna babu a public post, gashi nan kawai daga upload video sai go live shine kawai a gurin. So bari mu shiga cikin channel ɗin, mu shiga cikin your channel shi ma mu duba. Kun ga a jerin wannan home, video, playlist, channel, discussion, about ɗin nan, kun ga babu community. So abin da muke so yanzu mu buɗe kenan. Bayan kun duba channel ɗin, gashi nan ta kai 1K. Idan muka duba hannunmu na hagu sama akwai wani zane-zane guda uku, sai mu taɓa, sai mu jawo wannan abubuwan zuwa ƙasa. So mu ƙara jan shi ƙasa, ƙara jan shi. So ga guri na an rubuta send feedback, so gurin za mu shiga. So bayan mun shiga, zai buɗe mana wannan fuska ɗin. So a nan za mu rubuta abin da muke so mu rubuta wanda za mu tura wa YouTube. Za mu taɓa screen ɗin kamar haka. Bayan ka ɗan tattaɓa shi, ka dangwale shi, wajen rubutun nan zai fito. Sai mu fara rubutunmu kamar haka. So wannan shine abin da muka rubuta. Na rubuta cewa, "Dear YouTube team, my channel surpassed 1K subscribers, but the community tab is not enabled yet. Please enable community tab feature in my channel so as I can communicate with my subscribers. My channel link Shi da sai ka rubuta ko ka kwafo channel link ɗin ka, sai ka paste ɗin shi a gurin. Sannan sai "Thank you very much for your help, Shams from Golden TV Hausa." Ƙasa ɗin nan kuma screenshot ne na channel ɗin. Za ku ga yi screenshot ɗin channel ɗin gaba ɗaya, shine za mu haɗa har da shi mu tura. Za ku ga akwai komi, har da subscribers ɗin da sunan channel ɗin da logo da komi. So ga wata kalma nan na ga ba rubuta daidai ba, bari in gyara. So gashi nan na gyarawa. So gashi na gyara ta. So bayan ka yi cikin komi ya yi ma daidai. Bayan ka yi cikin komi ya yi daidai, akwai wani alama a sama wannan. Ga ta nan. Yes, wannan alama ɗin kenan. Sai ka taɓa ta, zai fara sending. So gashi nan yana sending feedback. Gashi nan kuna gani yana tafiya. Gashi nan kamar yadda kuke gani, na tura saƙon ne 22 ga watan April 2021. Yanzu bari in ƙara taɓa wannan abu kamar kyamara ɗin nan, hoton wannan kyamara ɗin. So in kuka duba a ƙasa, gashi nan an rubuta "create post". Bayan ya ɗauki kwana 2, kun ga wancan na tura shi 22, wannan gashi ya dawo mana a 24, abin ya buɗe mana bayan kwana 2 kenan. So bari mu shiga cikin channel ɗin shi ma ku duba ku ga, za ku ga community tab. Za ku ga community, I mean your channel. So ga community nan, da baya idan kuka duba babu shi yanzu, amma ga community nan ya buɗe. Bara shi ma community ɗin mu shiga mu ga menene a ciki. So a cikin community post, mutum zai iya posting ɗin video, zai iya na poll, zai kuma iya na posting ɗin image. Yanzu za mu bi ɗaya bayan ɗaya, za mu fara posting ɗin video, sannan mu yi poll, sannan kuma mu yi posting ɗin image. So a nan za ka taɓa gurin da aka rubuta community. Bayan ka taɓa, zai buɗe ma nan gurin, sai ka ɗan yo sama haka. Ga gurin nan video, poll da image, sai ka shiga gurin video. Zai kawo ka nan gurin. A nan za ka yi searching ɗin sunan bidiyon ka, zai bayyana. In ka rubuta suna a nan gurin, za ku ga bidiyon naka ya bayyana. Idan kuma URL za ka rubuta, sai ka taɓa na gaba, shi ma sai ka paste ɗin shi. In kuma kawai duk bidiyoyin ka kake so, sai ka taɓa your YouTube videos, za ku gan su gaba ɗaya sun zo, sai ka zaɓi bidiyon da kake so. So gashi nan ina yin ƙasa, zan zaɓo bidiyon da nake so. So bari in sa wannan yadda ake kira kyauta ɗin nan da kowane irin layi, pre-call. So gashi nan na zaɓo ta. So bari in ɗan rubuta ɗan wani abu a sama. So gashi na rubuta abin da nake so, kai ma in ka rubuta sai ka taɓa gurin nan da aka sa post. So shi kenan, gashi nan post created, shi kenan ka gama da na bidiyo. Shi image da kuma poll ba a yin shi sai ta YouTube application kamar haka. In ka shige shi, sai ka taɓa alamar nan ta plus a ta ƙasan nan. So bayan ka taɓa, sai ka taɓa gurin create a post. So zai kawo ma nan. Farko za mu fara ƙirƙiran poll. So gashi nan mun shiga. A nan za ka iya rubuta wata tambaya da kake so ka yi wa subscribers ɗinka. Ya danganta da irin tambayar da kake so. So ni ga tambayar da na rubuta. So kamar yadda kuke gani, sannan ga option nan, za ka iya taɓa rubuta abin da kake so. So ni bari in sa daga 1 Zuwa 5 misali. So sai kuma option na biyu, daga na ɗaya, daga na 5 I mean, zuwa na kamar 10. So sai ka ƙara taɓa add another option ɗin nan, za ku ga ya ƙaru. So sai ka ƙara rubuta, ya danganta da abin da kake so ko option nawa ne za ka, in ka taɓa wannan add option ɗin nan zai ta ƙaruwa, zai ta ƙaruwa. So bayan gashi na gama rubutawa, shikenan, ga alamar post can a can sama. So sai ka taɓa, bari in taɓa alamar post ɗin ku ga. So gashi nan na yi shi ma post created. So yanzu abin da ya rage shine na hoto, shi ma kamar yadda kuke gani, shi ma za ka ƙara taɓa alamar nan ta plus, sai ka taɓa create a post. Bayan ka taɓa, sai ka taɓa alamar image ɗin nan. So bayan ka taɓa, zai buɗo ma duka hotunan ka na cikin wayan gaba ɗayansu. Sai ka jawo zuwa ƙasa ka zaɓo hoton da kake so ka yi amfani da shi. So ni bari in zaɓi wannan hoton. So shi ma ga shi ya buɗe. Yanzu abin da ya rage sai ka rubuta abin da kake so, shi ma ka rubuta a sama. So ga shi na rubuta. Shi ma ka taɓa wannan post ɗin kamar yadda muka yi ɗazu. Shi kenan, shi ma ga shi ya je an sa post created. Yanda ake ganin public post a cikin YouTube shine idan ka jawo ƙasa, kun ga wannan shine wanda na yi yanzu ɗin nan. Ga shi nan, wani azumi ne ya fi baka wahala. Shine daga na 1 zuwa na 5 ko kuma daga na 5 zuwa na 10, sai ka zaɓa. So kun ga, sannan ka ƙara yiwo ƙasa haka, ga wanda na yi posting ɗin nan, ina fatan mun sha ruwa, ina fatan a sha ruwa lafiya, ga shi nan. A yau anan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo ɗin, tare da fatan za a sha ruwa lafiya. Sannan ga wanda ba su danna mana alamar subscribe ba, su daure su danna mana, ku danna mana alamar like, ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa. Sai mun ƙara haɗuwa a cikin wani sabon bidiyon mu. Mu sha ruwa lafiya. Mun gode.